Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ina so na gaya gwamnatin tarayya kada ta sake ta saurari waɗannan mutanen.
Karamar hukuma ta Madobi da na bincika, trailer ɗaya aka kai.
Ina kira ga masu hankali a Kano waɗanda suke da asali da usuli su taya gwamna Abba Kabir Yusuf addu'a.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tun bayan yanke hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta sauke Sanata Elisha Abbo daga kujerar wakilcin arewacin jihar Adamawa, yanzu haka dai an fara samun cece-kucen siyasa tare da jifan juna tsakanin saukakken sanatan da kuma shugaban majalisar da ta Godswill Akpabio. Cikin martanin da ya fitar kan hukuncin kotun, Elisha Abbo ya zargi Akpabio da wasu sanatoci da hannu wajen wancan hukunci. To amma yayin da yake kare kansa, shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ya ce ba shi da masaniya cikin wannan hukunci. Wannan da yana zuwa ne gabar da majalisar ke ci gaba da shan suka game da yunkurinta na amfani da wasu kuɗaɗe domin da sayan motocin gudanar da ayyuka. Hatta ƙungiyar bibiya da kuma tabbatar da an sarrafa kuɗaɗen al'umma ta hanyar da ta dace, wato SERAP, ta ce babu abin da zai hana ta danganawa gaban kuliya domin dai kalubalantar yunkurin majalisar ƙasa na fitar da makudan kuɗaɗen wajen saya mambobin waɗancan motoci. Cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar dai ta ce wannan yunkuri ya ci karo da buƙatar al'umma, a da haka tuni lauyoyinta sun garzaya kotu domin dai kalubalantar wannan hukunci na majalisa. Ko da dai yayin da yake kare yunkurin, mai magana da yawun majalisar wakilai Akin Rotimi ya ce waɗancan motoci ba wai za a baiwa 'yan majalisar a matsayin kyauta ba ne, illa dai za su yi amfani da su wajen gudanar da ayyukan ofis. Yanayin matsin rayuwa dai wasu na cewa hakan ce ta sanya babban bankin ƙasa CBN ya ɗage takunkumin shigowa da wasu kayayyaki, cikinsu kuwa har da shinkafa, wadda ake ganin ita ce mafi ƙarancin abinci da talakan Najeriya ke iya sawa a halin yanzu ya kuma sarrafa ta cikin sauƙi. Wannan dai ta sanya bayan ɗage wancan takunkumi aka jiyo wasu daga cikin masu kamfanin shinkafar na cewa akwai barazana gare su na shigowa da shinkafa daga ƙasashen waje. Sai dai kuma masu koke da muryar talaka irin su Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga na cewa duk abin da ya samu shamuwa, labudda watan bakwai ne ya ja mata.
Mun ji masu kamfanonuwan shinkafar nan suna cewar su barazana ce a rayuwarsu sakamakon shigowa da talaka abinci da za a yi. Ina so na gaya gwamnatin tarayya kada ta sake ta saurari waɗannan mutanen. Tsohuwar gwamnati ta ɗauki kuɗi ta ba ku haƙƙin al'umma akan ku zo ku gyara shinkafar nan. Talaka ya samu ya siya a farashi mai sauƙi, amma ku zo daga ₦300 kwano kun harba ta ₦2,600.
Amma a baya kuke kalubalantar gwamnatin cewar ba ta yi komai ba a harkar noma.
Dan girman Allah, Abba, ka ƙyale ni. An kalubalance ta ɗin, babu abin da ta me yasa ta zo ta zuba musu ido.
To amma gashi yanzu ka zo kana cewa ta yi.
Ina zuwa, dan Allah ka ƙyale ni da sakona. Ina so na ga gwamnatin tarayya kar ta sake ta saurari waɗannan mutanen. Alhaji, yau tsabar wahala da masifa, magidanci yana ji yana gani zai tattara ya gudu ya bar iyalansa akan matsalar ba zai iya samu ya iya ci da su ba. Mutanen nan sun saka cewar talaka baya iya ɗaukar nauyin kuɗin karatun 'ya'yansa duka akan matsalar shinkafa. Yau mutane sun zama mabarata suna neman kuɗin magani saboda matsalar shinkafa. Alhaji, babu ƙasar da za ta zo ta ci gaba matuƙar mahukunta za su dinga talauta talakawan cikin.
Ba gwamnatin ya kamata wala Allah ku ja hankalinta ba ta mai da hankali a kai? Dama ana zargin wai kamar ta shimfiɗa abin ne ba tare da wani tsari ba. Su masu harkar shinkafa me ya shafe su da wannan abu?
Wallahi ina gaya maka, matuƙar aka ƙyale mutanen nan, na rantse da Allah za su zuba ido ne talakawa su dinga yanke jiki suna faɗuwa saboda tsananin yunwa da take damun su.
To su ba kuɗin su suke zubawa a harkar ba, suna yi in ba riba anya ayi.
Ba haka ba ne ba, ina magana riba Alhaji, ina haska maka cewar yau idan ka tattara da ilimi da lafiya da harkan muhalli, komai ya tattare Alhaji akan shinkafa yake karewa. Mu kenan ba mu da aiki sai neman na shinkafa, maganar ilimi babu. Na ji ma 'yan majalisa suna magana duk uban da bai kai 'ya'yansa makaranta ba a zo a kama shi. To mu ma muna gaya muku ku fito ku tsaya akan mutanen nan. Duk wanda ya fito yake kakaba mana tsadar rayuwa a fito a hukunta shi. Duk ɗan da ka gani a rayuwa yana so ya ilimi ya zama abin alfahari a cikin al'umma, amma matuƙar kayan masarufi ba za su dinga sauƙi a cikin al'umma ba.
Amma kana ina aka yi Ilimi kyauta dole a gwamnatin da ta gabata.
A ina ne aka ilimin kyauta, Alhaji? An lalata makarantu, asibiti ba sa ba da magani. Alhaji, a baki suke faɗa. Tunda mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake, bai taɓa siyo littattafai ko da katan ɗaya ne ya bayar da sunan ai harkar ilimi ba.
Al'ummar Kano fa suna jin ka.
To suna ji na mana, kai baka ga littattafan da mai girma zababben gwamnan jihar Kano yake rabawa bane? Ka ga masu yi da gaske. Ina kira da mai girma sanatan Kano ta Kudu, sanata mai imani mai jin kan al'umma, a fito a tsaya tsayin daka akan yan kasuwar shinkafar nan, yadda suka fito suke takure al'umma, ku kuma ku hana shi sakewa.
Ina wakilin ka sanatan Kano ta tsakiya, shi ba za ka yi kira gare shi ba?
Ni magana ta gaskiya ba ni da abin da zan ci akan mai girma Hanga, saboda mu alamu ba su nuna cewar zai taimaka wa al'umma ba.
Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga kenan, guda cikin masu nema wa talakan Najeriya salamar rayuwa. To sai dai dangane da wannan koke na ganin an samar da abinci da har ta kai ga wasu na kokawa. A nan jihar Kano kuwa, gwamnan jihar Kano ne ke ci gaba da samun yabo, musamman ma ta bakin mataimaki na musamman ga gwamnan kan kafafen yada labarai, Honorable Bashir Sanata, wanda ke cewa gwamnan ya bujiro da ayyukan wasu tituna da za a fara.
Duk wanda zai hau bishiyar kuka ya cire takalminsa kafin ya hau, saboda gudun abin da kaje ya zo. Da haka mu ba mu ce kar a soki gwamnatinmu ba, amma mutum in zai soki Excellency Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na ɗan adam, ka iya cewa ko ba ka so ko jininka bai haɗu da shi ba, wannan wani abu ne na ra'ayinka kake bayyanawa. Amma ga duk mutumin da zai soki gwamnatinsa a yanzu dai a jihar Kano, ka ce kana kalubalantar gwamnatin Excellency Abba Kabir Yusuf, to ka zo da wani abu wanda mu muna ganin kamar kana adawa ne da ci gaban jihar Kano, kuma kana adawa ne da talakawan Kano da suke samun ci gaba da nasarori, wanda kai kuma kake burin ka daƙile wannan farin cikin nasu, wanda kullun ta Allah mai girma gwamna aikace aikace yakan bijiro da su, wanda yau ɗin nan nake ganin cewar ma'aikatar raya birane KNUPDA sun fitar da ayyuka guda 14 wanda za a yi titina, wanda kowane titi daga ciki titi ne da ya shafi al'umma kuma yake ci musu tuwo a ƙwarya, wanda albishir ga mutanen mazaɓata ta Sharaɗa, har da titin da ke damun mu wanda ya taso daga gidan man AA Rano ya biyo ta bayan kasuwar Sharaɗa, wanda wannan titin shi ma za a yi shi in Allah yadda, kuma mai inganci, mai drainage, mai fitilu, wanda za a haska wannan gurin don a samu sauƙi da cunkoson da ake fama da shi a kwanar kasuwa.
Wai titin da aka ga dan majalisar ku da ya gabata ya zo ya laile unguwar taku da titina, wani titi kuma za a yi muku, sanata?
Wanda kuma wannan titi ayyuka ne fa na ma'aikatar raya birane. Akwai ma'aikatar ayyuka, Ministry of Works, su ma da akwai gadoji da za su yi da kuma wasu titunan da za su yi su ma, wanda ko ta ina ayyuka ake yi.
Me zai hana a je inda ba a yi ba ga misali ai tunda ku kun rabauta da su ta ɓangaren tsohon dan majalisar?
Ai abin babu titi a nan daga gidan man AA Rano ya biyo ta bayan Jambulo, wannan wajen babu titi, kuma dama guri ne da yake barazana, wanda duk inda aka yi magariba ba a iya bi ta wajen, kafa ɗaukewa take. Amma in aka zo aka yi titi, aka saka drainage, aka saka fitilu, to mutanen da za su shiga Sharaɗa ba sai sun zagaya ta kwanar kasuwa ba, da yawa za mu rinka bi ta nan. Wanda wannan shine gwamnati, a ga me al'umma suke so, a share hawayensu, a jibance su, a tallafe su, a agaza musu, wanda wannan abin shi yasa muke alfahari da mai girma gwamna, wanda kafin ya zo ya san matsalolin al'umma, kuma daga zuwansa ba ɓata lokaci, cikin watanni 4n farko gashi nan yana fitar da Kano kunya, ana yin Kano sabuwa, ana yin ayyuka kala-kala waɗanda suka taɓa al'umma kai tsaye. Shi yasa muke faɗa cewar mai girma gwamna ya shafe gwamnatin APC da suka shekara 8 ba su yi wa Kanawa abin arziki ba sai cushe-cushe.
To sai dai Honorable Bashir Sanata, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, na waɗannan kalamai. A gaban ne kuma muka jiyo tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso na kalubalantar wasu tsare-tsaren gwamnatin Kano, musamman ma batun rabon tallafi da gwamnan yayi.
Ba mu ji daɗi ba kamar inda muka yi ta kira a raba wannan hatsi kusan kwana 40, wanda muka yi kiyasi cewar wannan biliyan 2 za ta sai akalla tirela 1,000 kowace karamar hukuma. Amma abin takaici, karamar hukuma ta Madobi da na bincika tirela ɗaya aka kai. To kaga idan an kai tirela ɗaya ɗaya lokacin gama 44 ta tirela 44 kenan, maimakon tirela 1,000 kowace karamar hukuma. Ina laifin ma a ce an kai tirela 500 dan a taimaka mutane? Ita kuma ɗayan ma ta ƙare a hannunsu, ba a ba marasa ƙarfi ba. Tinubu da Kashin Shatima sun yi tur da Allah wadai akan wannan abu da aka yi. Na biyu, kamar inda muka faɗa, bankuna Fidelity da ake nema a ci bashi dan wata biyan buƙata ta shari'a kamar inda muke zargi na biliyan 4, shi ma muna gargaɗi ga wannan banki na Fidelity da sauran banki su Access cewar su guji ba da irin waɗannan kuɗaɗe. Ko me ya faru, mu mun gaya musu ko mun yi gargaɗi, kuma a ka'ida kamata yi a zauna da majalisa a tantance, a amince, a faɗi me za a yi. Amma an sa hannu ana ƙoƙarin a aiko musu takarda kafin a zo a yi zama. Wannan an yi ba bisa ka'ida ba, ba za mu yarda da wannan ba, kuma za a bincika. Na ƙarshe shine kamar inda kai magana a fil, mu da ma tuni mun riga mun yarda da Allah, mun yarda cewa za mu samu, Allah ya ba mu. A fil ma mun yarda Allah zai ba mu, a Supreme ma mun yarda Allah zai ba mu. Abinda zaka gaya dan Kwankwasiya kawai da ka gan shi ka ce jabbal kalam da yarda Allah zoom.
Akan wannan za mu ci gaba da gaya a magoya bayan mu cewar jira muke kawai Nasiru Gawuna da Garo su zo a ci gaba da yawa al'umma abubuwa na jin daɗi, kasuwanci da komai da mutunta al'umma ya dawo a jihar Kano. Tozarci ya ƙare. Kuma auren zaura mun samu labari an aurar da mace 300 da wani abu, amma an zo ana cewa 3,000. Kaga su ma sun zama 'yanci da addini. Wannan abin takaici ne, ba mu ji daɗi ba. Muna kira cewar lokaci zai zo za a bincika a gani domin a yi wa mutane bayani ba don tozartarwa ba.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara na nan Kano. Mu sake komawa layin 'yan godiya, musamman ma a jam'iyyar kayan marmari ta NNPP da ke mulkin jihar Kano. Da nan ma dai muka samu bakuncin Honorable Nazifi BK gidan kuɗi da ke cewa ya zama wajibi ya yi godiya ga ahalin Kwankwasiya waɗanda suka halarci taron da suka gudanar a ranar Asabar.
Da muka gabatar da addu'o'i da sauka Alƙur'ani 47 da alƙunuti da muka yi da niyyar Allah Ubangiji ya ƙara wa mai girma gwamna ƙwarin gwiwa, Allah Ubangiji kuma ya bashi nasara a wannan kotu da ake ciki. Dukkanin maƙiyansa mun yi addu'a akan Allah ya rusa su. Godiya ta musamman ga shi kansa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin kwamishinan sufuri na jihar Kano Injiniya Muhammad Dugwal, da mai girma Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso, da mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Honorable Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, da mai girma zaɓaɓɓen sanatan Kano ta tsakiya Sanata Rufai Sani Hanga, wanda ya samu wakilcin mai girma Injiniya Ibrahim Nakwalli, da mai girma babban mataimaki na musamman akan kafafen watsa labarai Honorable Bashir Sanata, da dukkanin shugabanni da shugabannin ƙungiyoyin sufuri baki ɗaya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Jinjiri, da dukkanin al'umma da suka halarci wannan taro. Muna godiya da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Kuma wannan abu da mai girma gwamna yake akan yan adaidaita sahu shine irin abin da yake faranta mana rai. Tunda mai girma gwamna ya zo, ba dan adaidaita sahun da aka karɓi ko sisinsa. Kama kaman da ake wa yan adaidaita sahu akalla kashi 80 daga cikin 100 yanzu ba a maganarsa. Uwa uba abin da ya fi mana daɗi maganar tsaro. Yanzu kaga an kallon adaidaita sahu ana cewa ko yayi sata ko an kwaci waya, duk babu wannan maganar. Abin da yake nuni da cewa a baya dama uba ne ba mu samu ba a jihar Kano, amma yanzu alhamdulillah mun samu uba mai girma gwamna Injiniya Abba Gida Gida. Allah ya saka da alkhairi.
Honorable Nazifi BK gidan kuɗi kenan na jam'iyyar NNPP. Ko da dai yana waɗannan kalamai ne, dama ana bikin duniya akan yi na kiyama, domin kuwa a duk sanda kace wannan fari ne, to shi kuwa idan wani baki zai kalla masa. Wannan ta sa mun jiyo Abdullahi Muhammad Rinji na jam'iyyar APC wanda ya shigo da kalaman ƙalubale ga gwamnatin Kano na batun rabon tallafi da suka ce akwai kuskunda.
Muna gode wa Allah, muna gode wa talakawan jihar Kano da addu'o'i da suke wa Alhaji Nasiru Yusuf Gawuna. Muna sake addu'ar Allah Ubangiji Subhanahu wataala yace aka tafi a fil ɗin nan, Allah ka bawa mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara a Supreme Court, Allah ka bashi nasara, ka dawo da gwamnatin tangal-tangal, gwamnatin da ta kasa taimakawa 'yan cikin jam'iyyarta.
Yaushe suka gaya ma cewa ba a taimaka musu?
Ja'in a wannan ranar ina takaici ga wasu baƙin ciki da nake a tsarin jihar Kano. Yau gwamnan jihar Kano ka ce za a bada kayan abinci, kayan abincin nan bai isa ba ce ya kamata. Ina so in tabbatar ma ni a mazaɓata unguwata jagororin jam'iyyar NNPP abokananmu ne da ƴan uwanmu sun kirawo ni sun gaya mun a cikin unguwar Rinji an ba su shinkafa, an ce musu za a ba da shinkafa buhu 40, masara buhu 40. Amma ja'in ina so in tabbatar ma abin da ƙarshe aka ƙare, na rantse da hukuncin Annabi da buhu 7 duka gabaki ɗaya aka ƙare. An ba da shinkafa an ce buhu 40, masara buhu 40, amma abin da suka je suka samu buhu 7, shinkafa buhu 1, masara buhu 6. To wannan wani irin tsari ake a cikin gwamnatin jihar Kano? Ana tafka ana warwarewa. To shin gwamnan jihar Kano ka san ana aikata irin waɗannan abubuwan? Idan ka sani ka tsaya ka bincika, idan baka sani ba a bincika. Kuma tun daga ofis ɗin SSG, ofis ɗin sakataren gwamnati, zuwa ofis ɗin shugaban fadan ma'aikatan gwamnatin jihar Kano, na rantse da Allah kitso da kwarkwata akai a jihar Kano.
Amma ina kai ka samu wannan labarin, kana da hujja?
Ja'in ina so in tabbatar ma tsarin jihar Kano wallahi tsari ne wanda ake yi wanda mutane ba sa gane inda gabansu da baya dosa. Ina kuma kira ga dan majalisar tarayya na Kura Madobi Garin Malam mai jiran tafiya, ka tsaya ka taimaki mutanenka. Idan baka taimaki mutanenka ba, ran da ka tafi wallahi sai sun ma ihu na siyasa wanda ba za ka taba gane kanka ba.
Mutanen nasa su suka ce ba taimake su.
Ina so in tabbatar ma yanzu da akwai wanda ya kai Muji Suya kare shi da gwagwarmaya akan shi, amma mutumin nan a ce ka zo ka raba mashina, mutumin nan a gwagwarmaya ka a wahalar ka adire mashin ɗinsa aka sace, amma ka kasa ɗauka ka taimaka masa. Muna gode wa waɗanda suke gwagwarmaya tsarin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna irin Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo da shi da Alhaji Nura Mai Bulo, waɗannan mutanen Allah ya saka musu da alkhairi, kullun hidimar musu.
Abdullahi Muhammad Rinji kenan na jam'iyyar APC. To sai dai idan muka sake komawa jam'iyyar NNPP din mai kayan marmari, mun jiyo hadimi na musamman ga sakataren gwamnati wato Nura Gambo Rimin Gata da ke kira da a ci gaba da yi wa Abba Gida Gida addu'a tare da yin ƙalubale ga wasu 'yan siyasa a nan Kano.
Ina kira ga masu hankali a Kano waɗanda suke da asali da usuli su taya gwamna Abba Kabir Yusuf addu'a Allah isa i gama lafiya, domin mun ga wasu baƙi a Kano, ɗaya ya taho daga Katsina ko kuma in ce ya taho daga Zamfara ya yi damfin a Katsina, daga ƙarshe Katsina ta yi musu zafi suka dawo Kano, ɗayan kuma daga guri yake. Kun matsawa gwamnan nan ba don komai ba domin an turo ku ku raba wa gwamnati hankali bisa ayyukan alheri da take yi. Shekarar ku 8 a Kano babu wani abu da kuka
Ina kake tura saƙonni, riga kake ɗinka mara
Yau gashi mai girma kwamishinan 'yan sanda ya faɗa da bakinsa cewa mai girma gwamna ya sahale masa a nemi yara waɗanda suke da matsala ta rayuwa a sa su a saiti, a sa su a cikin harkar tsaro.
Kamar ya kenan?
Misali, ba gashi ne yanzu kana gani an ɗabi constabulary ba, wayannan shine abin da Abba yake so yanzu.
Gwamnatin ce za ta biya su ko kuma 'yan sanda ne za su biya?
Kai baka san me ake nufi da security board ba. Muna magana ne akan yadda aka samu ci gaba a mulkin Abba, an daina kwacen waya, an daina shiga gidaje.
Wai ga misali, an ga abin da ya faru a jihar Katsina, kamar an yi wasu jami'an tsaro na musamman wanda kuma gwamnati za ta ɗau nauyin su ta ringa biyan su albashi, kuma hakan kuka tsara kenan?
Abin da ya faru, shi mai girma gwamna mutum ne mai tarihi, mutum ne kuma ɗan asalin Kano ba bako ba. Duk abin da zai ciyar da Kano gaba akan wannan layin yake. Amma mun go su mutane waɗanda aka hayo su, ɗaya daga Katsina, ɗaya daga guri, sun zo suna raba gwamnati hankali. Aikin gwamnati ba aiki ne wanda ake yi a rediyo ba.
Amma mutum biyu kawai su zo su tashi hankalin gwamnati.
Ai magana muke yi ta muna jan kunne, idan ta kama ɗaya za mu je mu sami sarkin Zamfara mu mai da shi gida, ɗaya kuma tun da nan iyaka muke da shi a nan guri, wannan ba matsala ba ne, za mu ja kunnensa tun da yaron watakila yana da yar fahimta, an gaya masa zai yadda. Domin wannan tsari da muka zo na ciyar da Kano gaba, kowaye za mu gaba da shi wajen ciyar da Kano gaba.
Nura Gambo Rimin Gata kenan, hadimi na musamman ga sakataren gwamnatin Kano Dr. Baffa Bichi. Shi ma dai hadimi na musamman ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wato Honorable Mansur Haruna Dandago ya shigo wannan fili ne yana yaba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna din da kuma wani guda da ke hidimta wa jam'iyyar APC.
Duk abin da za ka yi, ka yi gaskiya, ka yi mutuntaka, ka yi daraja. Da Nasiru Yusuf Gawuna mu halinsa kenan da muka sani. Duk abin da zai abin mutunci, zai abin girma, zai abin daraja. Duk abin da zai za ka yi alfahari da shi. Kuma baya raina dan adam. Ba na mantawa mun je gaban Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ni da Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabu. Da muka je wallahi ya faɗi sunan Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabu Sani mai nage ya kai su bakwai. Alhaji Ibrahim Ma'azam, Alhaji zo ai kaza, zo mi hutu, yaya kaza. Ba dan kuma ba saboda me irin yadda ya fuskance shi da alkhairi. Wannan dalilin shine yasa Alhaji Ibrahim Ma'azam ya ci ba shi da wani wanda zai hidimta a harkar nan sai shi. Me Alhaji Ibrahim Ma'azam yake nema a siyasa? Me yake so? Allah ya masa tura ya rufa ma asiri. Shi ba mukami yake nema. Shi in ka bai mukami ba bai lokacin da zai. Amma muhimmiyar magana ita ce ya za a taimaka wa al'umma a jihar Kano, Kano ta zama Kano. Ya za a taimaka Gawuna yadda yake da manufa ta alkhairi, yake da ƙoƙari, yake da gogewa, yake da ilimi, yake da sanin ya kamata, yake mutunta mutane, yake mutunta sarakuna, yake mutunta malamai, yake mutunta al'ummar jihar Kano. Yazo daurin aure, yazo gaisuwar mutuwa, yazo ta'aziyya, yazo dubin mara lafiya. Sannan ka zo ya jijjiga ka, ya mutunta ka, baya zaune baya tsaye akan harkar jama'a. Wannan shine shugaba. Ya za ka yi wasa da mutane irin wa'annan mutanen? Mu abin da muke so shine kamar yadda shi Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo ya yadda za a ba da gudunmawa akan tsarin nan ta ɓangaren addu'a, ta ɓangaren kungiyoyi, ta taimakawa matasa da dukkanin abin da za a yi. Wannan shine abin da muke nema. Wannan abin da aka ɗauko shine abin da ya dace a jihar Kano. Da Nasiru Yusuf Gawuna ya tabbatar mana da cewa mu gaya wa al'umma dan Allah dan Annabi a roƙi Allah, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da roƙon Allah. A duk inda al'ummar jihar Kano suke su roƙi Allah. Wannan shine babban abin da za a yarda da lamarin Ubangiji, a miƙa wa Allah lamari, da mu da ƴaƴanmu da ƴan uwanmu da kowa. Babu yadda za ka kori ɗan Kwankwasiya in ba da addu'a ba. Wannan abin da Allah ya warkar da su ɗin nan suka kasa ganewa, ba sa ji ba sa gani, makafi ne, wallahi addu'a ce. Nasarar da muka samu a kotu addu'a ce. Mu ci gaba da yin addu'an nan dan Allah. Mu ci gaba da mu da ƴaƴanmu da iyalanmu, mu taimaka wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mu taimaka wa Kano da addu'a, mu je ci Kano. Kaga yadda aka rushe mutane, kaga yadda aka rushe masallacin Idi, kaga yadda aka rushe Red Cross, kaga yadda aka rushe daula, dukiyar al'umma aka wulaƙanta ta. Duk wayannan yaran nasa da suke fitowa suke kafan labarai suke ta surutu, billahi alladhi la ilaha illa huwa, abinci suke nema. Da haka mu tsaya tsayin daka mu gina Kano, mu kawo shugaban da zai riƙe Kano da mutunci da daraja. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine mafita, shine mutuncin jihar Kano, shine zai hidimta wa Kano, shine wanda zai kawo gyara ci gaba a jihar Kano. Da yardar Allah zai mutunta malamai, zai mutunta talakawa, zai mutunta attajirai, zai mutunta sarakuna.
Mansur Haruna Ɗandago kenan na jam'iyyar APC kuma hadimi na musamman ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Har wa yau dai a dai jam'iyyar APC mun samu bakoncin Murtala Zalla Tarauni da ke kalubalantar 'yan Kwankwasiya, musamman ma kan yadda ya ce suna yaɗa farfaganda.
Wani abu ne da ya ɗan ja hankali na dangane da wani audio da na ci karo da shi. Dangane mu ne musamman mu 'yan ƙaramar hukumar Tarauni, kai tsaye wannan Abu taɓa ƙaramar hukumar Tarauni shi ya ja hankali na akai. A wani audio da yake yawo cewa akwai wani tsohon mai shari'a wanda a tarihinsa kowa ya riga ya sani ba shi da wani abu na kaico ko wani abu na rashin dacewa, mutum ne wanda ya aikinsa lafiya ya gama lafiya. Amma yanzu wa'annan mutane yan Kwankwasiya sun zo suna yaɗa, sun je sun kai masa ziyara, ai shi ne ya taimake su a fil ɗinmu na Tarauni, wanda a fil ɗin na Tarauni na imani har ga Allah. Amma wannan audio da yake yawo na cewar kuma ana faɗa cewa wai za a ci gaba da taimakon shari'o'i na gaba, za a taimaka da sauran duk da na mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, gwamna mai jiran gado da izinin Allah, shi Joseph Audu Bala zai ci gaba da ba su gudunmawa a kai. To mu wannan abu shine ya ja hankalinmu, ya kamata ya taka abun nan burki. Alhaji, wayannan mutanen kowa ya san su, billahi lazi ya san su, in dai harkar propaganda ce su da bakin su ma suna faɗa, su ƙwararru ne akan irin wannan harkar. Sun kiya su kirkiri abu, so haka ko su yadda ko ka su yadda, Allah ya riga ya gama. Zalunci da aka yi na rusa 'yan kasuwar jihar Kano da al'ummar jihar Kano da yadda ake taɓa malamai a jihar Kano, wannan abin Allah ya karɓa addu'o'in al'ummar jihar Kano da izinin Allah Gawuna yi tsara.
Murtala Zalla Tarauni kenan na jam'iyyar APC. Har yanzu muna karamar hukumar Taraunin, sai dai a wannan gaba za mu ziyarci gidan tsohon dan majalisar tarayya kuma tsohon mai baiwa shugaban kasa shawara Honorable Nasir Baballa na Ila, wanda ya bada tallafin a daidaita sau, babura, injinan markaɗe da kuma injinan buga bulo ga mutane 2,000 na karamar hukumar Tarauni. Har ma yayin wannan tallafi muka jiyo Aminu Muhammad Shatima, wanda yake ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tsari, na nuna godiya.
Al'ummar karamar hukumar Tarauni, wannan rabo da mai girma Honorable Nasiru Babale Ile yayi, Ubangiji Allah saka alkhairi. Dama ba bako bane, duk shekara ana irin wannan abubuwan a Tarauni. Tunda ya hau mulki 2011 har zuwa yanzu bai daina ba. Da haka al'ummar Tarauni yau maza da mata an mori baburan a daidai sahu da injinan markaɗe da keken ɗinki da kuma babura na hawa. In buƙata da shi a gaba, in ma ba buƙata bace da shi a gaba dai yayi, wanda suke da buƙatar ba sa yi, wanda suke kai ba sa yi. Shi amma yanzu yana kai yayi, ya soka yayi. Kaga in ma da buƙatar hakan ma ai ba laifi bane. Ai APC ai ba yawan gaba da ita ba. APC ai tana a karamar hukumar Tarauni wani abu yanayi ne ya zo aka yi wani abu daga sama tun daga primary election, ba magana secondary election ake, daga primary election aka yi wani abu daga sama haka ta faru. Dan haka yanzu muna godiya ga mai girma Honorable Nasiru Baballe Ila, jagoran siyasar Tarauni a APC. Kuma zan amfani da wannan dama ina sanar da gwamnatin jihar Kano ta Abba gida gida, akwai bola a unguwar Sabuwar Gandu layin Sa'id Lali. Wannan bola ta addabi al'umma, ana ta kwalara, ana ta cututtuka kala kala. Dan Allah muna jan hankalin mai girma gwamna da shi MD na kwashe shara a zo unguwar daga Sabuwar Gandu layin Sa'i a kwashe mana wannan bolar dan ta addabe mu, hanya ma ba a wuce.
Aminu Muhammad Shatima kenan, ɗaya daga waɗanda suka amfana da tallafin Nasiru Baballa Ila. Shi ma dai Honorable Ibrahim Hashim ya amfana da wannan tallafi, ga kuma godiyarsa.
Kuma ya ba mu ne don mu tallafa rayuwarmu, kuma mun karɓa mun gode, kuma in Allah ya ba za mu ba shi kunya ba. A kullum a cikin wannan muke, ai ba kakkautawa, kullum muna masa addu'a saboda jagoranmu ne, mun yarda da tafiyarsa, mun yarda da imanin siyasar gidansa, mun yarda da cewa duk abin da ya samu in Allah ya yarda sai ya zo ƙasa har na ƙasan ƙasa a gidan Nasiru Baban La'ila. Kuma shi muna masa fatan Allah ya kawo masa babban rabo mai amfani da shi da dukkan iyalansa. A ƙarshe kuma a siyasance muna masa fatan Allah ya kawo masa ɗaukaka da nasara a rayuwarsa ta siyasa.
Honorable Ibrahim Hashim kenan, ɗaya daga waɗanda suka amfana a tallafin Honorable Nasir Baballa Ila. Muleka a jihar Jigawa da muka samu bakuncin Babawo Kazaure na jam'iyyar PDP, da muka jiyo shi yana yaba gwamnan jihar ta Jigawa tare da kalubalantar jagoran jam'iyyar PDP Dr. Sule Lamido.
Ku kun san duk abin da ya faru da ƙasar da jam'iyyar mu ta PDP, kuma na ce a zo a yi Malam Umar, na ce da talakawa su fito ba za su yi nadama ba. To alhamdulillah, ina ta zuwa ina faɗin kafakin arziki da Malam Umar ya sauke. Yau gwamnan jihar Jigawa ya rage tallafin taki, na sha faɗa, ya ce duk wani ɗalibi da yake karatu a Najeriya da waje ya biya mai kyauta. Yau Malam Umar ya ɗauki malaman makaranta mutum 1000. Yau Malam Umar ya ce duk lokal gaman a wari mutum 5,000 a ba su 10,000 10,000, ga shinkafa ga akuyoyi. Kai wannan gwamnan alhamdulillah, dama na gaya wa Sule Lamido, na gaya wa Aminu Ringim.
Kana bugun ƙirji, ka yi ridda a siyasa, kana bugun ƙirji, kai dan wace jam'iyya ne?
Ai in ridda ce a siyasa na ƙasar jam'iyyata. To a wajen Sule Lamido na gani, Sulan nan shi ya ce mana mu zo mu Jonathan, kuma ya zo ya kira mu da ni da marigayi, ba na so in kama sunan. Muka je da Bola Hat ofihin Sule, yana gwamna ya ce kai baba ya za ku sa Bola Hat, wa ya ce ku Jonathan? Na ce a baba ya za ka ce mana wannan mangwaron kan Mu hau mu ciro shi, kuma sai da muka bar baya muka ce baba ya hana a ciro nan, kuma sai mu ganka da rana tsaka ka hau ka ciro. Ya ce me yasa? Ne muka ce kai ka ce mi Jonathan, ya za ka hana To ai su suka nuna mana mu kassara jam'iyyar mu, ai shi ya kassara PDP, su suka kawo Buhari nan.
ni yanzu? Lema kuke yi ai.
Ka san tarihin nan, su bakwai ɗin nan da suka ware da Atiku a special convention da aka yi, suka tafiyar addu'a santa suka buɗe New People Democratic Party. Ai Sule shi ya fara anti-party dan Babawo yayi.
Da shi kake koyi?
Da shi nake koyi, ai shi ya ce wallahi.
Ba mu ji ya yabi malam ba, ai kai muka ji kana yaban malam, ba mu ji Sule ya yabi malam.
Shi yasa ni da shi one in one, Sule ya tsaye da Aminu Ringim ya ce kada mu yi shi, ya ƙara tsaye da Malam Aminu Ringim ya ce kada mu yi shi, kawai sai ya zo ya ce mu zo mu talla ɗan cikinsa Mustapha. Na ce a baba ya haka daman da wani abu ne? Ya ce a'a, wannan shi ne zai adalci. Na ce duk mutanen nan baba wanda suka bi ka shekara 50 tun kafin a haife mu, duk baka yadda da su ba sai dan cikin kai ce mu yi shi. Muka ce to an faɗi zai.
Babawo Kazaure kenan na jam'iyyar PDP a jihar Jigawa. Sai dai kafin mai sallama, gamayyar ƙungiyoyin Kwankwasiya kasuwar Sabon Gari na gayyatar dukkanin mabiya jam'iyyar NNPP zuwa taron addu'a ta samun nasarar mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf akan muhimman ayyukan alheri da yake gabatarwa a jihar Kano da kuma samun nasarori a kotu. Wannan taro dai gamayyar ƙungiyoyin Kwankwasiya Abubakar Rimi Market za su gabatar ƙarƙashin jagorancin shugabanta Salmanu Abdullahi Zakari Tsamiya Babba ne a ranar Laraba 18 ga watan Oktoba da misalin ƙarfe 4 na yamma a masallacin 'yan kaji da ke cikin kasuwar. Mun samu wannan sanarwa ne daga Ismaila Hamisu, PRO na ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Kano. To baki ɗaya kuma da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.